Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Annahu qala, sai na Rasulullah yana cewa, awwal ma kataba alqalam, farkon abin da alƙalamin alƙadari ya rubuta, bismillahir rahmanir rahim. Fa idza katabta kitaban, duk lokacin da za ku rubuta wasiƙa, faktubuha awwaliya, farkon ku rubuta bismillah. Wa hiya miftahu kulli kitabin anzala, shine makullin duk wani littafi da aka sauke. Walamma nazala biha Jibrilu, yayin da Jibril ya sauke ta a adalasan, sai da ya mai da ita sau uku. Wa qala, ya ce, hiya laka, wannan bismillah ya Rasulullahi naka ne, wali ummati, ga al'ummanka. Famarhum, ka amarci al'ummanka, Allah ya da uwa su daina ƙyale bismillah fi shay'in, cikin wani abu, min umurihim, daga al'amuransu. Fa inni lam ada hadar fata aini, ni ba na barinta daidai da kiftawan idanu. Manzo an zala tun lokacin da aka sauke ta ala abika Adamu alaihi salam, ga babanka Annabi Adam, tsira da amincin Allah. Wa kazalika al mala'ikatu, haka mala'iku ma ba sa barin bismillah. Kaza wannan din ya bazo mana ne fi bahar ulum, daga littafin da ake kiransa da kogin ilmai. Wa qala baru ahlul ma'rifat, shahin malamin masana ma'arifa sun ce, albasmalatu, ita bismillah, kalimatan, kalma ce qudusiyya tsarkakekkiya, min kanzul hidaya, ya zo daga taskar shiriya, wa qil'atan, kyankyan dine rububiya na rububiya, min qal'il wilaya, daga kyankyan na wilaya, wasillatin, tsanantuwa ce, qaribatin, makusanciya, li ahlil inaya, ga ma'abota taimako, wa rahmatan kasatan, bismillah rahama ce keɓaɓɓiya, li ahlil janaya, ga ma'abota ta'adi. Wa hiya ayatun inda Shafi, gun Imamu Shafi'i aya ce, min ra'asi kulli suratin, daga kan kowane sura. Wa inda Abi Hanifa, gun Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, inna hafazatun, ita kaɗai ce mafradatun, maɗayanciya, an sauke ta ne lil fasali, domin a raba baina surati, tsakanin sura. Yabda bi alqur'ani, da ita ake fara karanta alqur'ani, ta yan saboda neman albarka, tabarikan, da neman tabarraki. Walai sai ayata ta mata shi Abu Hanifa ya ce ba aya ce cikakkiya ba. Fi suratul Naml, a sura bari maganan ka juz'an, juz'i ne mina daga cikin sa. Qalu, suka ce, alhikmatu, ita hikima, fi annaha, cewa ta laysa ayatin ta zama aya cikakkiya ba fil qur'ani, alqur'ani, Allah ya ƙona junub, shi yasa shi mai zanaba bai zama wala mai haila wannan ba sawa da masu jinin haihuwa mamnu'ina anha, ba hana su karanta yi ba, inda kullu amrin zibala, a duk lamarin da ya kai a lura da shi, kai shahada te ne, kaman kalmar shahada ne guda biyu, lam ya jama'a ta fil qur'ani fi mawri'in, ba guri ɗaya ka hada su alqur'ani ba, li'annahu sau da yawa, rubbama sau da yawa, ya tarar junubu, mai janaba ma yakan karanta su, wana uwa da matara kamannansa. Fala yumkinu, baya tabbata a takallamu bihi ma, ga yin magana da su, inda ka tami umrihi, yayin da aka cika rayuwarsu. Wa lam, ka ana sani, annal basmala, ita bismillah, fi suratin, a cikin sura na qur'ani, bil itiqani, ya zuwa itiqani sura ce. Wa ma fi awail surati, amma farkon sura, fal mashahuru, zancen da yafi shahara, min mazhabi Abu Hanifa, ya zo daga mazhabar Abu Hanifa, anna halaysa alqur'ani, an ce bata daga alqur'ani, kama huwa mazhabu Malik, kamar yadda mazhaban Maliki ma ya tafi, lakin ba da banza ba, a sai zancen da yafi inganci min mazhabi Hanifa, daga mazhabar Abu Hanifa, annaha ayatun wahidatun, aya min alqur'ani, daga alqur'ani, an zalat, an sauke ta, lil fasali, domin Allah ya raba baina surata, tsakanin sura, tabarikan, saboda neman albarka, biha, da ita, bi dalili, saboda dalilin annaha, cewa katabta, an rubuta ta ne, fil musahibi, daga cikin alqur'ani, bi kaddil qur'ani, da rubutun alqur'ani.
Min gairi inkarin, ba tare da musantawa ba, mina salabi, daga wanda suka shuɗe, wala kalabi, da wanda suka bibiyo bayansa. Wa adamu jawazin salati, bai halitta a yi sallah ta ita kaɗai ba faƙat, inna ma huwa an kawo ta ne li shubahati, ga shubha fi kawai ya kasance wanta ayatin ta mata. Fa inna Shafi, Imamu Shafi'i, a hada kaulai, a ɗayan zantukansa guda biyu, zahaba ya tafi ila annaha, cewa ita ma'ama ba'adaha, tare da abin da ya biyo bayan ta, ayatin ta matan, aya ce cikakkiya, mina suwari, daga surori. Fawarsa zalika, domin an gadar da wannan shubhatan, shubha ne, fala yunade bi hal garzu, ba a kiranta domin buƙata, al makadu, wanda aka yanki. Wa jawazu tilawatuwa, an halatta karanta ta, lil junubi, ga masu janaba, wala haila, da mace mai haila, bima huwa ala ƙasa da tayammuni, in dai da niyyar neman tabarraki ne, la ala ƙasa da qur'ani, a ba ga nufin karatu ba. Kama idza qala, kamar yadda mutum zai ce alhamdulillahi rabbil alamin, ala ƙasa da shukuri, da niyyar godiya, duna tilawati, ba tare da karantawa ba. Fa haza qasadun, wannan nufi ne. Ya karijul maqra'u, mai karantawa yana faɗa ita, min alqur'ani, daga alqur'ani mai girma. Fa yakunu, yana kasancewa ma ƙuri'a na abin da aka karanta du'a'an, addu'a ne maharan tsantsa, lakin ba da banza ba. Haza maqasus, wannan an keɓe yi ne bi karijin salati, a wajen sallah. Li'anna man qara al-fatiha, domin duk wanda ya karanci fatiha bi hadhihi, da wannan nufi, fa huwa yanubu, yana zama naibi anal arzu, dangane da ya bujiro. Wala ya hamalu qasadu, ba an ɗaukan nufinsa. Li'anna salata, domin ita sallah, mahallul qira'ati, gune na karatu, bi da zurati, da larura, bi kilafi karijin salati, sabaninta da wajen sallah. Fa ya mana bi, ana aiki da qasadu, abin da yake nufi, wani shubhati, da abin da ya kamancece ne bi kauni, a cikin kasancewanta ayatin tamatin, aya ce cikakkiya. Alladhi awrasa, wanda ya gadar da dalili Shafi'i, la yazbitu, baya tabbatar da jawazi qira'atuwa, halaccin karanta ta, ala qasar alqur'ani, da nufin alqur'ani. Li'anna al-maqamu, domin matsayinsa maqamul ihtiyadi, matsayi ne na dacewa. Fal ahwadu, abin da yake mafi dacewa, hauna, a wannan guri namu, taraka yi ne a barta ma dala dalilu, abin da dalili, ala ayatin, da ayan da kaunawa kasancewansa ayatin ta mutu, aya ce cika. Wa kun anu, ko da bai kaɗaitu ga shubha din ba, bi khilafi jawazi salati biha. Fa inna la hawadi fiha, abin da yafi dacewa, tarkul musalla, Allah ya bar qira'atu, karanta ma fi da yake cikin sa na shubha. Wa in dala dalilu, ko da dalili ya shirye da mu ala kauni ya kasance wanta aya ce. Wa adamu takbiri min al inkar, rayin kaburtuwa yana daga musantawa, kaunuwa kasancewansa min alquran, mutum ya ce baya daga qur'ani, to wannan ya kafirce. Li ƙauna dalilihim, domin dalilin sa qurban ibada ne, inda al musabbitina, agun wanda suka tabbata, bi haisi yakrijuhum an hadil wuruwi, ga cewa zai fidda su ga haddi na bayyanawa, ila haddil ishkali, zuwa ga haddi na rikitarwa. Wa huwa yurisu, domin yana gadar da an yi muddu, yana karar da almusabbitu, tabbatarwa, almunkaru, na mai musantawa, mu'awalan, dangane da dalilin fassara. Kaza aka su to haka sun kuyan haka ma ya zo da shi. Wa quwwatu dalilin, akwai ƙarfafa dalili i da da'ifa ne ga ɗayan jama'u guda biyu, inda la'akaru, gun ɗayan, la yurisi shakkan, wanda baya gadar da kokonto, wala wahaman, ko zato, fi da'awahum, cikin da'awansu. Fala yuraddu ma qalahu, ba zai yi raddi da abin da al'allamatul Fatazanani ya faɗa ba. Fayin kila, idan an ce ta kunu nuzuluha, saukanta, la yuqtara takarran, baya hukunta maimaitawa, qur'aniyatuha, na karanta ta, kama fi qaulihi ta'ala, dan an maimaita ta kamar yadda ya zo daga fa bi ayyi ala ya rabbikuma tukazzibani. Fa kaifa aduha, to ya za a yi lissafa ta aya fardatan guda ɗaya? Kulna, muka ce la nuslim, mu da ban miƙa, min an istalzama, wanda ya lalata takararun nuzuli, maimaita sauke ta takararran, wato maimaita alqur'aniya, aya na alqur'ani. Ala tara, wai shin baka gani, annal fatihatu, ita fatiha, nazalat, ta zo ga mukarraratan, a maimaice. Walam yakun ahadin, babu wani ɗaya da ya ce bi takarari za a maimaita qur'ani ya tuwa karatun alqur'ani ba. Wali anna halan ma kana lil fasali, yayin da shi bismillah ya zo dan rabawa.
Wa tabariki, da neman tabarraki, fi jami'il mahala, a dukkanin guri, fi awwal surati, a farkon sura, lam ta ta'addada, ba ta lissafuwa, bi ta'dilil mahalli, dan ya karu a wani gurin, bi kilafi qaulihi ta'ala: fa bi ayyi ala rabbikuma tukazzibani. Fa innahu yata'addada, ita tana maimaituwa, bi ta'dilil mahalli, saboda maimaituwan gurin. Haka za haka nan muka samu daga risalan basmala. Wa karaja Abu Dawuda, Abu Dawuda ya fidda hadisi, wan Nisa'i, da Imamun Nisa'i, da Ibn Majah, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi yana cewa: kullu amrin zibala, duk lamarin da ya kai a lura da hi, la yabda bihi bi bismillahir rahmanir rahim, in dai ba fara wannan lamarin da bismillah ba, to huwa ka ɗau wannan lamarin yankekke ne. Ai kullu amrin, dukkanin lamari, sharifin, maɗaukaki, lam yaqul bi ibtida, in dai a farkon sa ba ce bismillahir rahmanir rahim ba, aw ma yafidu ma'anahu, ko bai ba da fa'idan ma'anar hakan ba, fa zalika al'amr, wannan lamari naqisin, ragagge ne, qalilul fa'idati, yana da kankanuwar fa'ida, wal barakati, yana da kankanuwar albarka. Wali tawrihi, ga bayyana shi ko alai a gare shi alaihi salatu wassalam, annabi tsira da amincin Allah ya bayyana mana al'amru, wannan lamari, bi zibala, wanda ya kai alura da shi. Kalu, suka ce: inna man qala inda ibtidai, yayin da mutum zai fara aikin haram, kadawun yanke, an hana kan zina, kaman zina, wa shirbul kamri, ko shan giya, billahi, da Allah ya kabiru. Wa ma man qala, amma wanda ya faɗa inda faragi, yayin da ya gama ya ce alhamdulillah, faqad iktalahu, wa haqiqa malamai sun yi saɓani fi kubri, ya cikin kafircewansa. Wa man lam yakfur, duk wanda ko bai kafirce ba, sarrafa alhamdu, yakan juyar da hamdin nan alal kilasi, ga tsarkaka, min al harami, dangane da haram. Wa alam, amman ku ana sani dai, anna hadhihi hadisi, wannan hadisi, dala, ya shirye da mu, ala anna zikri ismin lahi ta'ala fi ibtida'i jumla, a fara ambaton sunan Allah daga faron jumla, amrin sharifin, lamari ne maɗaukaki, sunnatin, wanda yake sunna ne. Walidha qila, dalilin wannan aka ce: man nasiya tasmiyatu, duk wanda ya manta da bismillah, fa zakara, ya ambace ta, fi kilalal wuru, ya tsakiyan alwala, la tahsulu sunnatu, wannan ba ta sadar da sunna, bi kilabi, sabanin sa, fil akali, cikin ci, li'anna alwuru'i, domin ita alwala amalan, aiki ne, wahidin, guda ɗaya, bi kilabul akali, sabanin ta da ci. Fa inna kullu luqmatin, domin dukkanin loma, akalatan, wanda mutum zai ci, wali annahu makasusun, an keɓe yi ne, bi hadisi Aisha, da hadisin Aisha radiyallahu anha, kala, tana cewa: kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah, ya kulu da'ama, yana cin abinci, fi sittata min ashabi, da sahabbansa shidda. Faja a arabiyin, sai wani balarabe ya zo, fa akalahu bi luqmatayn, aka ce da hiloma guda biyu. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah ya ce: amma innahu law samma, da wannan balaraban ya ce bismillah, laka fakum, da ya ishe ku. Fa idza akala ahadukum da aman, kowane ɗayan ku idan zai ci abinci, fa yadhkur ismullahi ta'ala alaihi, ya ambaci sunan Allah dangane da cin abincin nasa. Fa in nasiya, idan ya manta, fi awwali, ya farkon sa, fa ya kul, ya ce bismillah awwali, in ya manta a farkon sa, wa akiru, ko a ƙarshen sa ya faɗa. Kaza ruwa wa Abu Dauda wa Ibn Majah wa wajhu dalalatu ala saniya, ya zo da fuska wanda yake shirwa dangane da ɗaukaka, annan nabi sallallahu alaihi wasallam shaba kali anaha, ya ƙosa da wanda ya barta, bi makadu'il yaddi, wanda yake mai yankakken hannu, labil maiti wala bi adimil hasani, a ba da rahin kyau ba, wal jimali, da kyau, walau shi ba ko da ya kama da bil awwali, ladala ala wujubi, da zai shirye zuwa ga wajibi, walau bi sani, da na nabiyin nema, ladala, zai shirye da mu alal istibabi, ga mustahabi, lianna tahqiqil insaniyati, domin haƙiƙanin mutum, bin ruhi, da rai ne, wa kamali, ya cikan mutum, wa manafi'uha, da amfanuwansa, al maqsudatu, abin nufi ne, min ha, daga cikin sabil jawari, da gabbai ne, kale da kaman hannu, wa rajul, da kafa, wal aini, da idanu. Wa fadaluwa, falalansa, husnuwa, da kyansa, binahu da hajibaini, ɓangaren gida ne guda biyu, wal lihiyati, da gemu, wata nasibul arayi, da gyaruwan gabbai. Fa kazalika, haka nan ta haƙiƙu da ta haƙiƙanin yi wa Allah biyayya, bi arkani, da rukunansa, wa wajibatuwa, da abin da ya zama wajibi, wa kamaluwa, da cikansa, bis sunani, da sunnoni, li'anna inna ma shar'at, abin da ya ta aka shar'anta, li kamalul fara'ili, domin cika farallai.
Wa farilatuha, da falalanta, wa kasratu sawabiha, da yawan ladaddaki, bin nawafili, da nafilfili. Wa makadul yadil insani, domin yanke hannun mutum gaira kamilin, ba zai zama cikakke ba. Fashabahat bihi da'atu gairi, sai aka kamanta da ibadan wani gaira kamilatu. Fa zakara, an ambace bi manzilatil yadi, da cikan hannun. Kama annal yadu, domin ita hannu, laysa bi wajibatin, ai ba wajibi ne fi tahqiqil, cikin tabbatar da mutuntaka, bal bi kamaliya, cikin cika ne. Fa kazalika zakara, haka aka ambace sa. Laysa bi wajibin, ba wajibi ba ne fi tahqiqi da'ati, cikin haƙiƙanin biyayya, bal bi kamaliya, cikin sa. Fa yakunu sunnatun, imma ya zama sunna, imma wujubu zikr ismullahi ta'ala, ko ya zama wajibi ne ambatan Allah fi ibtida'i salati, a farkon sallah. A ani abin da ake nufi shine Allahu akbar, aw nahu, ko abin da ya kama da wannan. Fa min qawlihi ta'ala, ya zo daga fadan sa ya ce wa rabbaka fakabir. Wa bil isha'i, daga isha kuwa, azabahu, yanka, wa ramu, da suka, wayar salil alati, da kuma wato aika kayayyakin farauta, inda lahanafi, a gun hannafawa, hata idza tarakahu amdan, da mutum zai bar da gangan, tasiru mai tatu, sai abin ya zama macece. Wa ma nasi, amma wanda ya manta, fa fi hukumin zikir, yana daga hukuncin tunawa. Fa yahillu, ya halatta. Fa min qawlihi ta'ala, ya zo daga faɗan Allah, wala ta'kulu mimma lam yadhkur ismallahi alaihi, an ce kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba. La min hadha hadisi, a ba a wannan hadisi ba. Wa ma qawluhu sallallahu alaihi wasallam, amma faɗan annabi tsira da amincin Allah da ya ce la wuru liman lam yadhkur ismallahi alaihi, fa mahsulun ala nafil filati, wannan abin saduwa ne ga kore alfila, ai inda aksar ulama'i, abun yawa yawan malamai, kilafan saɓani ne li ashabu zawahiri. Warwa an rawaito ga Ibnu Manbahu wa Abu ibn Manbahu radiyallahu anhu annahu qala inna Allah ta'ala a'da li hadhihi kalimati, Allah ya baiwa wannan kalma sultanan, wani iko, lam yudi li gairiya, wanda bai baiwa waninsa ba, min al kalimati, daga kalmomi. Biya da ita ta timu daharatu, domin da bismillah ne alwala yake cika. Wa biya da bismillah ne ta yi zabiyatu, abin yanka yake zama halal. Wa biya da bismillah ne yamnau shaydanu an da'awati, ake hana shaydan ga kira. Wa biya da bismillah ne tasamiru sibyanu, ake umartan yara ƙanana, wa gairuhum, da wani su, min da'ami, na abinci, wa sharabi, da abin sha. Walau anna qailan, da mai faɗi zai faɗa ma sai daga kalbi, tare da gaskata zuciyarsa, qala, ya ce bismillahir rahmanir rahim, in dai ka faɗi wannan zuciyanka a tsarkake, suma da kalal bara kai ga kogi, la yugriu, kogi ba zai dilmiyar da kai ba. Walau da kalan nara, da za ka yi ga wuta, ka ce bismillahir rahmanir rahim da kyakkyawan niyya fa, la tare wuta ba ta yi ta kona ka ba. Walau da kala bainal hayat, da mutum zai shiga tsakanin macizai, wala ƙaribi, da kunami, ya faɗi bismillah da tsarkaken niyya, la ta diligu, maciji ba za ta sare shi ba. Walau qara'aha, da mutum zai karanta ta ala rasa kabarin mumini, ka je kabarin mumini da kyakkyawan niyya ka ce bismillahir rahmanir rahim, yarhu anul azabu, ko ana masa azaba sai an ɗauke masa, bi barakatiya, albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Wa wukiya, an samu hikaya, anna Isa alaihi salam, annabi Isa tsira da amincin Allah, marra ala kabarin, zai gifta da wani kabari, fara'a mala'ikatul azab, sai ga mala'ikun azaba, yu'azibuna maitan, suna yi wa wannan mamacin azaba. Falama ada, yayin da ya dawo, min siyahatihi, daga kewayawarsa ta yawo, marra ala zalikal kabar, sai zo ya gifta ga wannan kabari, fa salla, yayi sallah, wada Allah, ya roki Allah. Fa huwa Allahu ilayhi, sai Allah ya ce ya Isa, kana hadha abdu, wannan bawan Asiya mai saban Allah ne, wa qad mata, kuma alhali ya mutu, majusiyan, ba majusi, fi azabi, ya mutu a cikin mahabusan, a tsare, fi azabi, yana cikin azaba. Wa qad taraka imra'atu, amma shi mutumin nan ya bar matarsa lokacin da zai mutu a duniya, hubula, tana da ciki. Fa walada waladan, ko bayan ya mutu matar ta haifi da, warabar tare ni dan, hata kabara, har yaron ya girma. Fa salamtu ila almuallimi, ta miƙa yaron zuwa ga malami. Falaqanahu almuallim, malamin sai ya laƙana wa yaron wannan wanda ya mutu bismillahir rahmanir rahim. To yaron da ya faɗi bismillah, fasayatihi ne nake jin kunya, min abdi, daga bawa na, an wazibahu, na masa azaba, fi badan al yana cikin ƙasa.
Wa waladahu, ga ɗansa, ya zukuru ismi, yana ambata sunana, ala zahariya, a bayansa. Wakila wani ƙaunin bismillahir rahmanir rahim tiz'ata ahira haraban, yana da harafi 19. Wa bi fa'ida ta ni cikin wannan ma akwai ɗayan fa'idodi guda biyu. Idehu ma ɗayansu anna zabaniyatu, su zabaniyawa masu kula da wutan jahannama, tiz'ata ahira 19 ne. Fallahu ya dafa bi yawa ba'asahum bi hadhihi hurufi. In dai mutum ya faɗi bismillahir rahmanir rahim, to da wannan harufa Allah zai ije masa azaban zabaniyawa. Tizata ahira 19. Wa saniyatu, na biyu, khalaqa Allahu al-yawma wal laylata, Allah ya halicci wuni da dare. 24 sa'atan, tana da awa 24. Suma famsa salawati, sannan Allah ya wajabta sallah lokaci biyar, fi kamsa sa'atan, a lokaci biyar. Fa hadhihi al-hurufu, to kaga wannan harufa na bismillah, ta kala kafaratu, tana aukar da kafaran zunubi, allati fi tilka sa'ati, wanda yake wannan lokaci tis'ata ahira da wannan lokaci 19. Wa jami ma zakara, da duk abin da aka ambato, fi tafsirul kabiri, ragowar bayanin da yana tafsirul kabiri. Za ku fasali dangane da kasaisu, keɓe-keɓe, fi qira'atul basmala, cikin karanta bismillah, wa bayanin adaduha, da bayanin adadin yadda ake karanta bismillah. Warwaya, an rawaito, fi tafsirul kabiri, a tafsirul kabiri, an Abi Hurairata, ya zo daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, annahu alayhi salatu wassalam qala, annabi yana cewa: ya Aba Hurairata, idza tawara'ata, duk lokacin da zaka yi alwala, fa qul, ka ce bismillahir rahmanir rahim, fa inna hafizatuka, kaga mala'ikun da suke kiyaye ka, la tasaru, ba sa hutawa, an yaktuba laka alhasanatu, su ci gaba da rubuta maka lada, hatta ta baraga, har ka gama alwalan. In dai ka zaka zauna alwala ka ce bismillahir rahmanir rahim, to mala'ikun da suke gadon ka har ka gama alwalan ba za su gama rubuta ladan ba. Wai za ga shi ahalaka, duk mutumin da zai kwanta da iyalansa, annabi yau Abu Huraira wasiya ya ce fa kul, ka ce bismillah, fa inna habazatuka, kaga mala'ikun da suke kiyaye ka, yaktubuna laka alhasanatu, za su rubuta ma lada, hatta taktazil min janabati, har kai wankan janaba. Fa in hasala laka min tilka almawaqi'at, idan wani abu ya sadu da kai a wannan kwanciya da kuka yi, waladan, ka samu da, ka tabta laka alhasanatu, za a rubuta ma lada, bi adadi anfasi zalik, iya adadin numfashin wannan yaron, wa bi adadi aqabi, kuma iya adadin wanda yaron zai yi ta haihuwa iya ƙarshen sa, in kana laka aqaban, idan yana da ƙarshe, hata la yabqa minhu ahadin, babu wani ɗaya da zai wanzu. Warwaya, an rawaito, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, agun annabi tsira da amincin Allah, ma min ahadin, babu wani mutum guda ɗaya, ya qasidu, yake nufin dukulul baiti, zai shiga gida, illa wa ya tabi, in dai zaka shiga gida sai shedan ya bi ka. Fa idza dakaltul baiti, to duk lokacin da za ku shiga gidanku, fa qala, in mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim, to shedan dama yana biye da kai a baya. Ya kulu shedan, sai shedan ya ce lama da kala li biya baiti, wannan gida ba ni da rabo. Da ka faɗi bismillah, shedan sai ya juya. Wa idza qadima ilayhi da'amu, duk lokacin da aka kama abinci, fa qala, idan ka ce bismillahir rahmanir rahim, ya kulu shedan, sai shedan ya ce la da'ama li huna, wannan abincin ba rabona. Wa idza qadima sharabu, yayin da aka zo ma da abin sha, wa qala, ka ce bismillah, ya kulu shaidan, sai shaidan ya ce la sharaba li huna, wannan abin shan ba ni da rabo. Wa idza irdaja, yayin da mutum zai kwanta, wa qala, ya ce bismillah, ya kulu shaidan, sai shaidan ya ce la marja ali huna, a nan ba ni da makwanci. Wa idza taraka tasmiyatu, amma idan mutum ya bar bismillah inda dukul, yayin higa gidansa, da kalama hu shaidanu, to gaskiya tare za su yi gare he. Wai za ta raka inda al'akali, yayin da mutum ya bar bismillah yayin cin abinci, ya kula ma hu shaidanu, da hedan za su ci abinci. Wai za shariba, yayin da mutum ya sha abin sha, in dai bai faɗi bismillah ba, ya ra shaidanu ban mahu, dan shedan ma zai ɗora bakinsa tare za ku sha da shi awwalan alal kauzi, akan wannan ƙofofin. Wai za a rada an yi jami'u, yayin da mutum yake nufin zai kusanci iyalinsa, walam yusammi, in dai bai ce bismillah ba, to jama'a shaidanu ma'ahu, tare da shaidan za su yi wannan kusancin iyalin. Wa yakunu ba'da al-maulidi bi sababihi, yasa idan an haifi yaro, yaro kaga an haife shi kaga jinya ka rasa kansa, uban ne da zai kwanci uwar bai yi bismillah ba. Dalilin wannan ibtiladu ma'i zanima, ruwan wannan namijin ya cuɗanyi da ruwan shedan.
Wa baru ama, sai ga an haifi wani yaron ma baya gani. To ba kai kaɗai ne ka kusanci iyalin ba, da kai da shedan ne. Wa baru awaru, wani ga idanun amma zai zama baya gani da idanun mai ido ɗaya. Wa baru ara, wani yaron kaga an haife shi gurgu. To uban ne da zai kusanci uwar bai bismillah ba, tare zai kusanci uwar da hi da shedan. Wa baru, wani yaron kaga kangarare fasiki, to daga kallo yaron halin babansa ya biyo shedan, dan ba uban kaɗai ba ne, da hi da shedan da uban ne suka tara. Shine yaro za a ga ya zama fitsararre, daga jana ya ce wani fitsararre ne, to kurin shedan ya kusanci uwar ne. To saboda haka ku dinga kiyaye irin wannan. Wa baru kafirin, wani yaron ma ana haihuwansa zaka zama kafiri, dan dan shedan ne. Yadda uban ya zo kusa shi ma shedan ya tara da uwar. To ka ji fa, saboda ku dinga bismillah. Wa gaira zalika, da wani wannan kuma haka haka ya zo ai daga Isra'i ko ya faɗa ga ayan can, wa sharikum fil amwali.
وشاركهم في الأمر.
Fil amwali walau ladi.
وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم.
Gaba kaɗan.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Wa qala Ja'far bin Muhammadu, Ja'far dan Muhammad ya gaya mana rahimahullahu, ay shaydani hi shaydan ala zikr rajuli, yana nan kusa da zakarin namiji. Fa in lam yaqul bismillahir rahmanir rahim, in dai mutum zai jima'i da matarsa bai ce bismillah ba inda jima'i, to jami'a ma'ahu imratu, da shi da shedan za su yi jima'i da matan su biyu, matan ita kadai. Wa anzalahu fi farjiya kama yanzilu har rajulu, yanda kai namiji zaka sadu ka mata inzali in baka yi bismillah ba, to haka shaidan shi ma zai yi inzali ga matar mutumin in dai bai yi bismillah ba. Kuma za a iya haihuwan kowane irin yaro, kuma duk masifar da kaga ta faɗo wannan yaron, to rayin ambaton bismillah ne ya jawo. Yana zuwa yaron halinsa za a ga hali ne irin na shaidan. Warwaya an rawaito ana rajulan, wani mutum ne, qala li Ibnu Abbas, ya ga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, ya ce inna imra'ati isai qazat, mata ta ce ta farka, wa bi farja shu'ulatan, ta ga wani wato shu'ulatan naran, ta ga bakin wuta a farjinta. Qala sai Abdullahi da Abbas ya ce akwai dalili min wadai shaidan, ai shaidan ne kwana da matar taka. Idza aratu jima'a, to duk lokacin da kuke nufin jima'i da iyalinku, fa qul bismillah, ku dinga yin bismillah. Warwaya an rawaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma annahu qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man qala bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sarrafa anhu 70 baban min anwa'il bala'i. Allah zai juyar masa da babi daban-daban 70 na bala'i, wal hamma da bakin ciki, wal gamma da babban bakin ciki, wal mama da radadi. Wa an Sa'id, ya zo daga Sa'idu, qala sami'tu Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yaqulu, Abdullahi dan Abbas yana cewa li kulli shay'in usasu, kowane abu fa yana da foundation. Wa usasul qur'ani, kun ga foundation din alqur'ani, al-fatihatu ita ce fatiha. Wa usasul fatihati, foundation din fatiha kuma bismillahir rahmanir rahim. Fa iza itaqaitu min al-ilal, yayin da mutum yake jin ciwo na dangane da wani radadi, fa alayka, to mun hore ka, bil usasi, kai riko da foundation din alqur'ani, tashfa, zaka warke bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah. Wa zakara Sheikh Ahmad Buni, Shehu Ahmad Buni ya ambata mana, qaddasa sirrahu, Allah ya tsarkake sirrin sa, bil daifi wal isharat, a littafin da ake kiransa da ladaifi wal isharat, anna shajaratul wujudi, kaga ita itaciyar wujudi, tabarra tariyan santu an bismillahir rahmanir rahim. Wa annal awalimi, talakai kulluwa baki ɗaya, qayyamatan suna tsaye biha da ita, jumlatan jumla wa tafsilan da rabawa. Fali zalika, dalilin wannan, man aksara min zikra, duk mutumin da ya ambata ambatan bismillahir rahmanir rahim, razaqahu Allahu haibata, Allah zai azurta ka da kwarjini. Idan kwarjini kake buƙata, ka dinga wurdin bismillah inda awalimul ulmi, a dangane da yan alam ulwi wasu sufuli. Wa man alima ma auda biya, wallahi da kun san abin da Allah ya ajiye na sirru min al asrari ne na dangane da surori a cikin bismillah. Wakta ta baha, da mutum ya rubuta bismillah fa, lam ya tarik bin nari, mutum ba zai kona da wuta ba, ba zai kona da wuta ba. Wa lam ku ana sani ana lillahi ta'ala salasa alafin ismin, Allah fa yana da sunan naki dubabai guda uku. Eh, yana da suna 3000. Alwin ismin, ismu albun suna 1000. A raba har mala'ikatu, mala'iku ne kadai wanda Allah ya sanar da su, la gaira a ba wani mala'iku ba.
Wa alfun suna 1000 kuwa an raba al'anbiyawu, Allah ya sanar da annabawa ne, la gaira a ba wani annabawa ba. Wa salasa miyata suna 300 kuwa fi taurata Allah ya ajiye a taura, wal injila da linjila. Wa salasa miyata 300 fi zabura, a zabura Allah ya ajiye ta. Wace sun wace zuna Allah ya ajiye suna 99 fil qur'ani, a cikin alqur'ani mai girma. Wa wahidan suna guda ɗaya isa sarar Allah biya da hi Allah ya fifitu, Allah ya zabar wa kansa. Suma ma'ana hadhihi salasata alafin, kaga ma'anan wannan suna 3000, ismun fi hadhihi al-asma'i salasa, yana nan a sunaye guda uku. Fi bismillah dubu yana cikin Allahu, suna dubu yana cikin Ar-Rahmanu, suna dubu yana cikin Ar-Rahimu. Faman alamaha, duk mutumin da ya san bismillahir rahmanir rahim, wa qala ha, mutum ya faɗi bismillah, fa ka annama zakara Allah ta'ala bi kulli asma'ihi, daidai yake da ka ambaci Allah da sunayensa 3000 nan baki ɗaya. Wa min kasaisiya, yana da kususiyan bismillahir rahmanir rahim wa asrariha da surorinsa. Wa hiya min jihatil hurufi, ku duba ɓangaren jiha na ɓangaren harufan alqur'ani. Ke za ta ayara harafin qur'ani yana da bismillah, yana da harafi 19 min hurufil hija'iyya, daga harafin hija'iyya, ala adadin zabaniya, bisa ga adadin zabaniyawa almuwakkilina, wanda Allah wakilta su fi babi jahannama, a ƙofar wutan jahannama. Ajjarana Allahu minhu, Allah ya tseratar da mu da su. Wa man zakara bismillahir rahmanir rahim, duk wanda ya amince bismillahir rahmanir rahim kasiran mai yawa, kallasahu Allah ta'ala, Allah zai tsarkake shi min tilkal zabaniya, daga wayannan zabaniyawa. Wa man zakaraha kasiran, wanda ya ambaci bismillah da yawa, fi ayyu hajatin, kowace irin buƙata ce ta taso maka, kanat kususan akebe fi jalabar riziki, a mutum yana neman arziki ne, to in dai kana waradin bismillah, razzaqahu Allah ta'ala, Allah zai azurta ka bil yusra, da samun sauƙi, min haythu la ya tasib, ta kuma inda baka tunani. Wayar zuqu la haibata, mai wuridin bismillah Allah yana azurta shi da kwarjini fi qulubin nasi, a zukatan mutane, wa inda al'awalimi ulwi wa sufli, gugun yan ala baki ɗaya. Wa man garaha inda naumi ide wa irina marratin, duk mutumin da zai kwanta barci ya karanci bismillah 21, amana fi tilkan lailati min ash-shaytanir rajim, a wannan dare Allah zai amintar da kai daga sharrin shaydan ar-rajim, jefefe daga rahamar ubangiji. Wa min al-insi, kuma Allah zai amintar da kai ga sharrin mutane, wal jinni da aljanu, wa sarqati da sata, wal harqati da gobara, wa man mautul faj'ati da mutuwa na lokaci ɗaya. Wai da fa wa anhu kullu bala'in wa afat, duk wani bala'i ko wani masifa sai Allah ya yaye maka. In dai za ku kwanta barci, karanci bismillah 21 ka kwanta, duk wani bala'i zuwa wayewan gari mala'iku Allah zai sa su yi gadon ka. Kowane irin masifa ne da kake tsoron ka karanci bismillah 21 ka kwanta, to muna sanar da ku Allah zai kare ka. Wa man qara'a ide wa 40 marratin, duk wanda ya karanci bismillah 41 ala uznil majnuni, a kunnan wanda yake da taban aljani, aw masrun ko mai farfadiya, ya ji akalu take hankalinsa zai zo fi sati a wani lokacin. In ka ga wani mutum farfadiya ya buge shi, ko wani mutum aljani ya buge shi, to ka zo a kunnen ka karanta bismillah 41, idan ya tayi kuma har abada ba zai ƙara buge shi ba, in ma aljanin in ma farfadiyan. Wa min kawasiya, yana da keɓuwan bismillahir rahmanir rahim, man qara'a fi wajhi zalim, duk wanda ya karanta bismillah a fuskan wani azzalimi, wa hakimin jairan ko wani hakimi ja'iri, kamsina marratan, marra 70 50, zalla zai kaskanta, wa kashalahu zai ji tsoronsa, wa da kala ru'uba, tsoro zai yi gafi kalbi a zuciyarsa. Idan dai mutum azzalimi ne kake tsoron zai cuce ka, a hankali kana lissafi kana karanta bismillah, in dai ka karanta 50 ka tofa masa, to wannan mutumin ba yadda zai yi da kai, dan tsakaninka da kai alfarman bismillah Allah ya yi ga tsakaninku. Wa alqa alal qari, mai karanta bismillahir rahmanir rahim Allah zai hadar masa da haibatan kwarjini, wa amana, Allah zai amintar da shi min shururihim, daga sharrin wannan azzalaman. Wa man kawasiya, yana daga kebuwan bismillahir rahmanir rahim lil istizqai, saboda sha da fari ta gara ide wa sabayina marrati. Idan ko bakunta ka je wani gari aka ce an nemi ruwa an rasa, to bismillah ne, ko kai kai kadai ko ku yi da mutanen, amma dai kai 71 ya isa, ku zai ku yi fatiha, Allah ya da Allah zai sauka da ruwa.
In dai an nemi sha da fari, to bismillah yake 71 kur. In dai kai da kyakkyawan niyya, in Allah ya da ko kai kaɗai ne kai, sai Allah ya sauke ruwa. Biniyatin khalisatin fi ayyi mawriyin kana, a ko ina kuma kake. In dai kai bismillah 71 nan, Allah ya da Allah zai sauka da ruwansa. Wa man qara'a miyata marratin, duk mutumin da ya karanci bismillah kafa 100 ala wajen ga wani ciwo da kake ji, min kulli a wajen ga kowane irin ciwo, law ala masahurin ko sihiri aka yi wa mutum, in dai mutum yana karanta bismillah 100 sab'ata ayyamin, kwana 7, mutawaliyatin ajere, au ziyadatin ko da ƙari, azallahu Allah ta'ala, Allah zai gusar maka zalika sirri, wannan sihirin da aka yi zai kare, wala waje ko wannan ciwon da kake Allah zai raba ka da shi. Wa man qara'a miyata marrati, duk wanda ya karanci bismillah 100 wa salasa asharata da 113 yawmal juma'a, ranar juma'a yau kenan, to gahi nan amma fa falalan ya bar ku. Za ka karanta bismillah 113 ne. Wala kadibu alal, sai kuma a lokacin da mai kudu ba ya hau mumbari. To kaga wannan sai dai mai yawan rai ko sai sati mai zuwa. Yawwa, ranar juma'a idan ka karanci bismillah 113, shi kuma mai yin kuduban yana kan mumbari, waye da umma al kadibi yana kan kudubansa, ka daga hannu ka roƙi Allah, yana kuduban nan ka roƙi Allah, yas'alu la hajatuhu, ya kafin ka fita a masallacin Allah ya biya ma buƙatar ka. Eh to amma ba daga hannu zaka an kai 113 bismillah zuciyarka sai ka roƙi Allah buƙatan ka yi yana kuduba. To in Allah ya da wannan buƙata karɓaɓɓiya ce. Wa man qara'a inda dulu'i shams, duk mutumin da ya karanci bismillahir rahmanir rahim yayin da rana zai hudo, fi naharin lahadi, ranar lahadi, idan an ce yau asabar, gari yayi dare ya waye, wayewan lahadi da asuba rana yana ƙoƙarin fitowa, za a karanci bismillah. Wa huwa mustaqbilul qiblati, kana kallon alqibla, amma ba za ka fara karatun ba sai ka ga rana ya kusan fitowa. Daidai lokacin da ya jir rana zai fito ranar lahadi, to ka fara karatun bismillah bi adalin musallam, maza kai bismillah 313 salasa miyata wa salasa ayra marrati, wa kaza yi salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam miyata marrati. Idan kai bismillah 313, kai wa sayyidina rasulullahi salati 100, to duk wanda yayi wannan, idan arziki kake nema, yarzuquhu Allah ta'ala min haythu la yahtasib, Allah zai azurta ka ta inda baka tunani, bi falalihi da falalansa, wa karmihi da karamcinsa, baina idai a nan gaba gare shi. To dan mai neman arziki ranar lahadi kafin rana ya fito yana kiyaye ranan, daga zaran ranan yayi niyya zai fito, zaka kama wurin bismillah kai 313, kai wa annabi salati 100, ka roƙi Allah, kana roƙon Allah ranan yana fita. To in Allah ya yarda ko Allah zai raba ka da talauci. Wa man dawama ala qira'atiha bi adadiha, duk mutumin da ya karanci adadin bismillah shine 787, duk wanda ya karanci bismillah 787 miniyatul khalisati, da niyya tsarkakekkiya, fi amrihim, a kowane irin lamari, fi Allah, neman yardan Allah kake, wa qara hajati, ko kana so Allah ya biya ma bukatanka, auli da bai rarar, ko Allah ya ije ma wani abin cutuwa, min al'adai, dangane da makiya, wa zalimina, da azzalimai, aw dati, ko kuzo kake kai wa Allah biyayya, auli jalabin, ko kana neman arziki, auli dalabar rabai, ko kana neman riba, bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah, duk wanda ya wuridin bismillah 788, to kowane irin buƙata ce Allah zai biya ma. Wa yasulu lahul madalub, abin nema zai sadu da kai, bi barakati bismillahir rahmanir rahim, saboda albarkan bismillahir rahmanir rahim. Wa in qara'a bi zalika al'adad ala siyam, da mutum zai daure ya karanci 787 ɗin nan, mutum ya karanta yi da azumi a bakinsa ko kuma yana cikin halwa, fa huwa ahsanu, wannan ya fi kyau ma, wa asra fi tasin, nan da nan Allah zai biya ma buƙata. Wa zalika fi sab'ata, in ko wannan adadin zaka yi halwa, to sai ka je kwana 7 kullum kana yin 787 a jere. Wa man dawama ala qira'ati basmalati, duk wanda ya dawama da karanta bismillah ba'da salatu subhi, bayan mutum yayi sallan asbahi 40 sibaha, mutum ya je kwana 40 daidai, alfaini wa kamsa miyata marratin, bayan sallan asuba in dai zaka iya yi, ba kai magana da kowa ba, an yi addu'a an gama, ka zo na ka karanci bismillah 2500 bi tiqadi sayi, da kyakkyawan niyya, wa mulahazatul fara'il, da wato hararo falalan bismillah.
Wal kasa'is da keɓe-keɓen safiya, to fata Allah fi qalbihi, lalle Allah zai ma buɗe a zuciyanka futuhan buɗi min al-gaibi, na gaibu ba kowa ne ya sani ba, wal ulumu diniyati, da ilimi na addini, wal asrari, Allah zai sanar da kai sirrori na abin da baka sani ba. In dai kana bismillah 2500 bayan sallan asuba ka je kwana 41, to dai Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa man dawama ala qira'ati zalikal adad, duk wanda ya dawama da karanta wannan adadi na bismillah 2500 kullu yawmin, kowane rana, sakara Allahu bani Adam, Allah zai hore ma 'ya'yan annabi Adam, wa banati Hawa'un, da 'ya'yan Hawa'u, wala hu tasarihu, kuma Allah zai baka tasarrufi fauqa ma aradahu, sama da duk abin da kake nufi. Wa man dawama ala qira'atiha, duk wanda ya dawama da karanta bismillah kullu yawmin, da kowane wuni mutum zai yi alhun marratin marra 1000, to qala Allahu hajatu, Allah zai biya ma bukatanka bil yusra, cikin sauƙi, fi duniya, a duniya ne, wal akhirati, ko a lahira, buƙata ta duniya ce ko ta lahira. Wa in qara hal mahbus, duk wanda aka tsare shi a bursa ne ya karanta bismillah 1000, awul masajuni, ko wanda yana kurkuku, awul makarubi, ko wanda yana cikin bakin ciki, to farajallahu karbahu, Allah zai yaye masa bakin cikin nasa, wa kalasa min sijini, kuma a take Allah zai fida ya kurkukun. Wayin wajaba, ko da laifin da ya kai na kisan kai, in dai yana bismillah 1000 a kabar a kurkuku, to gaskiya sai Allah ya fidda shi. Wa huwa yaqra'u kulli yawmin alwan marratin, in dai kullun yana 1000, lailan wani harin, dare da wuni. Wa kaza, haka nan ya qara'u adadin da mazkuru, duk wanda ya karanta adadin da muka ambata muku shine 778 fi jalabal mahabbati, a jawo soyayya, wal muwaddati, da ƙauna, bainal kalaiki, tsakanin halitta, ala qadahin fi ma'un, sai ka nemi ƙwarya, a ƙwaryan ka za ruwa, idan a ƙwaryan ka zuba ruwa, to sai ka karanci bismillah 787 kana tofawa. In dai ka tofa, ka sa a ƙwaryan nan ruwa, a ƙwaryan ka karanta bismillah 787, wasa ƙaliman yuridu, wanda kake so ya so ka ɗin, ka bayi wannan ruwan ya sha, fa innahu yatahaba, yanzu wannan mutumin zai ji yana ƙaunanka. Khususan a keɓe idza saqal balidu, wanda baya gane karatu, balidi kuma idan aka tofa bismillah a ruwa 787, 788 aka bayi ya kulli yomin, kowane rana ya wannan adadin, ila sab'ata ayyamin, ya je kwana 7, inda lulu'i shamsi, daidai yayin da rana zai hudo za a bayi ya sha. Zala anhu rayin ga dakikancin nasa sai ya gushi, waya hafizu ma sami'a, duk abin da ya ji sai ya haddace, bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah madaukakin sarki, ko mai ya ji sai ya haddace. Wa qala al-Ghazali, Imam al-Ghazali hujjatul Islam yana gaya mana rahimahullahu ta'ala, man qara bismillahir rahmanir rahim, duk wanda ya karanci bismillahir rahmanir rahim isna ayara alhu marrat, in dai mutum ya karanci bismillah 12,000, akira kullu alfin, idan ka tadda 1000 yi sallah raka'a ta ne tayi kai sallah raka'a guda biyu. In ka ga dama sallan kai fatiha ka dai ma, in ka ga dama ka sa da qul huwallahu. Yawa bismillah dai 12,000 ke so, amma kai 1000 ka tayi kai sallah raka'a biyu, in kai 1000 ka tayi kai sallah raka'a biyu, da haka ka gama 12,000. Summa yas'alullahu hajatuhu, inda bayan ka gama ka roƙi Allah buƙatan ka ga gani, ayyu hajatin, kowane irin buƙata ne kana, to sai Allah ya biya ma. Summa ta'ulu ila qira'ati, sannan ku koma zuwa karatun. Fa idza balagal alhu, idan ka je 1000, misal zalika, misalin haka, min salati, sai ka yi sallan ka roƙi Allah buƙatanka, ila in qira ila adadin, har ka kai adadin da muka faɗa ɗin nan, to fa inna hajatu, buƙatarka ya ƙariya, Allah zai biya ma bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah. Kai bismillah 1000, sai kai nafila raka'a biyu, ka roƙi Allah buƙatanka, kuma ka koma kai bismillah 1000, kai nafila raka'a biyu. Da haka in dai kai bismillah 12,000, to Allah ya da kowace irin buƙata ce Allah zai biya ma. Wa qala shaykh, wannan babban malamin yana gaya mana rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya zo daga kawasul basmala, ya ce fa alam ka ana sani ba ana ka sai ita kususiyan bismillahir rahmanir rahim la tu'adu, ba a kididdige ta, wala tusa, ba a iya lissafa ta, walakin usika, ni dai ina ma wasiya, ya aki, ya kai dan uwa fillahi, dan uwa na Allah, Walakin fi awwali umurika, a farkon al'amuranka jami'uha baki ɗayansa, mifta ya zama mabuɗin aikinka bismillahir rahmanir rahim ne. Julusaka in zaka zauna ka ce bismillahi, wa quduka in zaka zauna ka ce bismillahi, wa qiyamuka idan zaka tashi ka ce bismillahi, wa nawmikan za kwanta barci ka ce bismillahi, wa wurika idan zaka yi alwala ma, wa salatika ko zaka yi sallah ka ce bismillahi. Duk abin da zaka yi ka ambaci bismillahi, babu laifi kowanne ma ka ambaci bismillah. Wa du'a yayin da zaka yi addu'a ma, to yi ma a lokacin koma me zaka yi, to ka dinga cewa bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa karatun qur'ani ma haka. Wa man fi ruwa tilka ahwali, duk wanda aikin sa ya zama haka, hawwana Allah ta'ala sakara, in dai ka zo mutuwa, in dai zama bismillah ne abun fadanka, to Allah zai sauwaƙe ma magagin mutuwa. Wasu walal munkari wa nakiri, in dai a rayuwanka bismillah ita kake faɗa, to tambayan da munkari da wani kiri zai ma Allah zai ɗauke ma, zai zo ma da sauƙi. Wai da bawa an wure kabari, kuma Allah zai ije ma kuncin kabari. Wa yusiya qabaruhu, Allah zai yalwata ma kabarinka. Waya nuruhu, Allah zai haskaka maka. Waya karuji min kabari abu yarin launi, ko mutum zai fita a kabari da farin launi. Waya talala'a bil anwari, fuskanka zai dinga haske. Waya hasibu hisaban yasira, kuma za a ma hisabi hisabi cikin sauƙi. Waya suqulu mizanuhu, yawan faɗan bismillah zai sa mizanin ka yayi nauyi. Waya marru ala siradi, ko mutum zai ƙetare siradi kalbar kilkaɗi kamar walƙiya mai ɗauke idanu. Hata ya da kulu jannati, har mutum zai shiga aljanna bil magfirati da gafara, wa sa'adati da arziki. Kaza haka dai ya zo mana a kawasul qur'ani. Bayan wannan ma kuma duk wanda ya dage da faɗan bismillah, ai Allah ba zai kunyatar da shi ba. Ya zo a littafin da ake kira Bustanul Huqarawu wani zahatul qurrawa na Imamu Salih ibn Abdullah ibn Hudairu al-Kitabi. A littafin ya faɗa an samu hikayar wani mace, ai kuna da labari ko? Mata nan ba ta da aiki sai faɗan bismillahir rahmanir rahim din. Wannan mata idan mijinta ya kira ta aiki ya ce wance, kafin ta amsa ma sai ta ce bismillahir rahmanir rahim, sai ta ce na'am. Idan ya ce zo ki dawo abu kazan, za ta durkusa sai ta ce bismillahir rahmanir rahim. Idan ya ce ki yi kaza sai ta ce bismillahir rahman. Ita duk abin da miji zai sa ta sai ta ce bismillah. To ahe mijin har yawan faɗan bismillah ya sa ya fara jin haushi. Shi bismillah ya dame shi, kullum komai bismillah, komai bismillah. Ya ce to bari wannan matar tunda ya ta yawaita faɗan bismillah zan kunyatar da ita, in ji mijin. To mijin ba fata ke ne, sai ya yi niyya zai je fatauci. Da zai je fatauci ya ɗauki jaka, ya ba da kuɗi mai yawa a jakan. Sai ya ɗau kuɗin nan ya bai wa matan nan, ya ce wance ki zo. Ta zo, da za ta ruruza ta ce bismillah. Ta ce riƙe wannan, da za ta karɓa ta ce bismillah. Sai ta karɓi jakan, ya ce ni zan yi fatauci, ga ajiyan kuɗi na na baki, ki je ki ajiye, in na dawo na karɓa. Ta karɓi kuɗin, da za ta je ta ajiya inda za ta ajiye sai ta ce bismillah, sai ta ajiye kuɗin. Bayan ta ajiye kuɗin shikenan ta fito a ɗakin, ta zo ta ce da mai gidan ta ajiye, da za ta zauna ta ce bismillah. To ana nan ana nan mai gidan sai ya faki hankalin matar, sai da hankalinta ya koma wani guri, ya ce to yi kenan wance na fita zuwa fita wuce. Suka yi bankwana. Bayan sun yi bankwana ya fita a sace, ya komo gidan ya zo ya sace wannan jakan da ya bata ajiya ya ɗauke. Shi mijin sai ya ɗau jakan ya tafi da hikur. Ana nan da ya je fatauci, fataucin kuma da zai je wato sai an tsallaka teku na ruwa. To yi ne ya hau jirgin ruwa ya biya kuɗi, yana biyan kuɗi ana tsakiyar kogin nan ya fitar da jakan da ya bata ajiya, sai tsilif ya jefa jakan a kogi. Kagan ya zo gida zai ce ina jakansa, kuma jakan kuɗi ne, ita kuma ga ta da faɗan bismillah, kaga zai kunyatar da ita. To sai da ya gama fataucin sai ya dawo. Ran da ya dawo zai je gida, Laraba suna da al'ada, idan ka zo daga bulaguro kamar da azahar ba za ka je gida ba sai da magariba. Idan da ɗan kayan cefa ne sai ka aika gidanka, matarka ta gyara ma hidimomi na abinci sai ka zo. To ya zo kafin ya ƙarasa gida sai ya biyo ta kasuwa. A shagonsa yana zaune aka zo da kifi, wani babban kifi mai rai.
Irin katon kifin da aka ce, "Alhaji, ya za ka siya ne?" Ya ce, "Nawa kifin?" Aka ce kaza kuɗinsa. Sai ya cire kuɗin ya bayar. Ya gama da hadimi, ya ce, "Don Allah ka ɗauki kifin a kai wa matata kafin na zo a ce ta gyara abinci." Hadimin ya zo a ƙwanƙwasa ƙofa, matar ta zo, ta ce, "Waye ne?" Aka ce, "Ai mai gida ne ya aiko mu." Sai ta ce, "Bismillah," sai ta buɗe ƙofar. Ya ce, "Mai taku?" Ya ce, "Wai kafin ya zo ga kifi nan kimiyya, ki gyara masa, ki masa miya, an jima zai zo ya ci abinci." Sai ta miƙa hannu ta ce, "Bismillah," ta karɓi kifin ta ajiye. Da za ta rufe ƙofar ta ce, "Bismillah." Da za ta sake komawa ta ɗau kifin ta ce, "Bismillah." Ta kai ta nemi taburma, ta yin buɗe taburma, ta ce, "Bismillah." Da za ta ɗaura kifin akan taburma ta ce, "Bismillah." Da za ta ɗau wuƙa ta zo ta yi kankara ta yi bismillah. Da ta ɗau wuƙan ta fara kankara ta ce, "Bismillah." Ta kankare ta gama, da za ta farɗe cikin kifin sai ta ce, "Bismillah." Da tana farɗewa a yi wannan kifin a wannan kogin aka kama. Lokacin da ya jefa jakan a yi kifin ya haɗiye. Tana farɗe cikin kifin sai ga jakan a ciki. Sai ta ɗau jakan nata ta ce, "Bismillah," ta ɗau jakan. Inda aka ba ta ajiyan kuma ta kawo ta ce, "Bismillah," ta ajiye jakan. Eh, ta yi farfesu, ta yi miya, ta yi komai. Mai gida ya zo da yamma, tana zuwa ga abinci a kawo, ta zo ta ce, "Mai gida, ka zo?" Ta ce, "Bismillah," ta ka abinci ta ajiye. Ta koma da za ta zauna a gefe ta ce, "Bismillah," ko yana hararanta akan yau za ta ƙure, zai ƙure mai bismillah. Ya gama cin abinci ya yi komai ya nutsu. Bayan ya gama nutsu ya ce, "Wance?" Ta ce, "Na'am." Ta ce da ta ce, "Bismillah," sai ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ki je ki ɗauko min jakan nan da na baki ajiya." Ta ce, "To." Da za ta ta ce, "Bismillah." Tana zuwa ta yi ga ɗaki ta ɗauko jakan ta kawo, ta ɗau jakan. Da za ta ɗau jakan ta ce, "Bismillah." Da ta kawo jakan ta ce, "Bismillah," sai ta ajiye. Kuma ya ga jakan nasa ne. Shi da ya zo ya jefa jaka a teku. Ya zo ya tadda jaka a gida ya ce, "Eh, lalle wance ki ci gaba da faɗan bismillah, mai bismillah nan ba zai kunyatar da ke ba. Eh, duk wanda yake faɗan bismillah ba zai kunyata ba." To wannan kaɗan daga albarkan bismillah. Eh, idan mutum yana faɗan bismillah, to fa lillahi alhamdu, in bai ma tanadi a duniya ba, to a lahira Allah ya ma tanadi. Kuma mun ba ku labari ga makitsiyar Fir'auna ko? Matar da take yin kitso ga 'ya'yan Fir'auna, tana cikin kitso sai kibiyan ya faɗi. Da kibiyan ya faɗi sai ta ce, "Bismillahi." Sai ‘yar Fir'auna ɗin take tambayarsa, ta ce, "Wai wannan wanda ke kama sunansa babana ne?" Ta ce, "A'a, wannan wanda na kama sunansa ai ya halarci babanki. Shi ne ubangijin baban na ke ce babana dama bayan hima yana da Allah." Ya ce, "To wallahi zan gaya masa." Aka je ‘yar ta gaya Fir'auna. Fir'auna ya dawo, ya kira wa Hamana, mugun waziri, aka kira shi ya zo ya zauna. Fir'auna ya ce masa, "Hamana, mai wannan matar take faɗa?" Aka tambaye ta gayi gayi. Aka ce, "Ke bayana kina da wani Allah daban dama?" Ta ce, "A wannan wanda nake bauta hi yayi ka hi yayi ni." Ya ce, "To me yake da hi?" Ya ce, "Yana da wuta, yana da aljanna." Ya ce, "To ai mu ma muna da hi, abin da muke da hi kika faɗa ai. Muna da wuta, muna da aljanna." Ya ce, "Hamana, a girka wuta." Aka danna wuta mai tsananin zafi, aka ce, "To za ki bi mu ko mu jefa shi a wutan?" Ya ce, "A ni dai ba zan bi ka ba." Tana da 'ya'ya bakwai, duk ɗaya a ɗauka jefa a wutan. Sai da aka jefa yaranta shida. Da aka zo kanta ta ce tana neman alfarma, sai Hamana yake hararanta, wai alfarman ya ɗauka ko na shika ne. Sai aka ce, "Alfarman me?" Ya ce, "Alfarman da nake nema, idan kun ƙona ni da 'ya'yana gaba ɗaya, bayan mun zama toka, a tara ƙahinmu guri ɗaya, a tara ƙahinmu guri ɗaya, a tona rami abin nemu." Sai Fir'auna ya kalla Hamana ya ce, "Ba za a yi mata alfarman ba." Ya ce, "Haba Hamana," ya ce, "mulkin mu ai da adalci, a yi mata adalci mana." Hamana ya ɓata rai ya ce, "Ba za a yi ba sarki." Da ƙyar Fir'auna ya shawo kansa. Shi wannan ɗin magun sai yi alfarma ne. Shi kenan Hamana ya yarda, to za a mata haka. Ya ce, "Kun amince da aka yi?" Ce, "A jefa ni kuɗin." Aka ɗauka aka jefa ta, ita ma ta ƙone. Bayan wutan ya lafa, sai Fir'auna ya ce, "Hamana, mun yi alƙawari fa, gwara mu cika. Matan nan ta ce mun ƙone, a tara ƙahinta guri ɗaya." Aka lalamo ƙahin, aka lalamo abin da aka samu, sai aka tona rami aka binne. Daren da annabi ya yi Isra'i ya yi mi'iraji a sama da aljannatai, a sama da al'ari, kusa da al'ari, ya ga wani bene yana ƙyalli.
Hasken benen ya fi saman bakwai da ƙasan bakwai. Sai annabi ya tambaya ya ce wannan benen da yake haske na suwaye ne? Aka ce ai nan Allah ya yi tanadi ga makitsiyan Fir'auna saboda alfarman ta ce bismillahir rahmanir rahim. Aka gaya annabi yanzu ga inda Allah ya mata tanadi, ba komai ba ne ya ja mata wannan tanadin, faɗan bismillahir rahmanir rahim ne. Warwi an rawaito an ibn Umara, labari ya zo daga Abdullahi dan Umara radiyallahu anhu ma qala man kana lahu hajatan, jama'a duk wanda yana da buƙata fal yasum yawmal larba'i, yayi azumi ranar Laraba, wal kamisi da ranar Alhamis, wal juma'ati da ranar Juma'a. Fa idza kana yawmal juma'ati, yayin da ya zama ranar Juma'a ta dahara mutum yayi wanka, wara ila juma'ati mutum ya tafi zuwa ga Juma'a, fa ya tasaddaqu bi sadaqati, duk abin da Allah ya hoye masa yayi sadaka, kallat abin kaɗan ne au kusura ko mai yawa, wa ma kasara da zai samu abu mai yawa din a faral shi yafi. Fa idza sallal juma'ati, yayin da mutum ya gama juma'a, sallan juma'a, ƙara ya faɗi wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka bi ismika bismillahir rahmanir rahim allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa arrahmanir rahim, wa as'aluka bi ismika bismillahir rahmanir rahim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm alladhi mala'at azmatuhu as-samawati wal ardi, wa as'aluka bi ismika bismillahir rahmanir rahim la ilaha illa huwa anad lahu al-wujuh wa qara'a lahu ar-riqab wa qara'a lahu al-absar wa wajala lahu al-qulub min kayyatihi wa zarafat minhu al-uyun, an tusalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa an tudini hajatuhu. Sai ka ce Allah ka bani buƙata na kaza wa kaza. Wa kana yaqulu la ta'lamuha subha, wannan addu'an a daina sanarwa wawaye. Fa yada uba'arhum ala ba'ari, idan shayi yayi wa shayi addu'a yustajabu lahum, ko ne irin addu'a ne Allah zai amsa. To saboda haka mu ban ba da hiba face sai akan alkhairi, kuma kar abin ya baka wahala. Sunan littafin Khazinatul Asrari kurin sai ka nemi littafin. Amma kan abu na alkhairi mun ba da izini, wanda yayi sharri kuma hi da Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa la yuraddu du'a wa awwaluhu bismillahir rahmanir rahim. Duk addu'an da farkon sa bismillahir rahmanir rahim ne, Allah ba zai mai da wannan addu'an ba. Kaza bi tafsirul Fatiha, sai kuma khususiyan bismillahir rahmanir rahim fi katabatul basmala, yanda ake rubuta bismillah sharifatun wa bi hamliha, da yanda ake ɗaukan sa a jiki ayi laya da bismillah. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce awwalu ma kataba alqalam, farkon abin da alƙalamin alƙadari ya rubuta bismillahir rahmanir rahim ne. Fa idza katabtum kitaban, yayin da za ku rubuta ta fakatubuha awwaluha, a farkon ku rubuta bismillah. Wa bi riwayatin, ya zo a wani riwayan, qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah ya ce iktabu bismillahir rahmanir rahim fi kitabikum, ku rubuta bismillahir rahmanir rahim a littafinku. Fa idza katabtumuha takallamu, in ku rubuta kuma ku karanta. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa man kataba bismillahir rahmanir rahim, duk wanda zai rubuta bismillah fala yu'awwiruha, kada mutum ya toye mi a ran ko hakurin. Kataba Allahu lahu alwun alwun hasanatan, in ka rubuta Allah zai baka lada miliyan 1. Wa maha anhu alwun alwun, Allah zai kankare ma zunubi miliyan 1. Wa kaza qala sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah yana cewa man kataba bismillahir rahmanir rahim, duk wanda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim fajawwada, ya kyautata rubuta ta ta'ziman lillahi ta'ala, saboda girmama Allah madaukakin sarki, gafara Allahu lahu, Allah zai masa gafara. Wa man raba kirdasan, duk mutumin da ya ɗauki wani takarda, takardan nan ko da ya ɗauka min al-arabi a ƙasa fiya takardan an rubuta bismillahir rahmanir rahim ijlalan lillahi ta'ala, saboda girmama Allah, an yi da nasu isa hukar sunan Allah ya tumurmushe da ƙasa, to ka taba inda layi mina siddiqina, gun Allah za a rubuta kana daga cikin siddiqai. Wa an Sa'id ibn Sakina, labari ya zo daga Sa'id dan Sakina, annahu qala, ya ce balagani, labari ya iso mana, anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sayyidina Ali ibn Abi Talib nazara ila rajulin, ya kalli wani mutum yaktubu, yana rubuta bismillahir rahmanir rahim. Fa qala lahu sayyidina Ali, yake ce da shi jawada haka, kyautata rubuta ta. Fa inna rajulan jawadaha, duk mutumin da ya kyautata rubuta bismillah, to gafara Allahu lahu anhu, Allah zai masa gafara aira.
Qala, ya ce inna tajrid bismillahir rahmanir rahim, domin mutum ta dawidi ya kyautata rubuta bismillah, yuhsinul wajh, yana kyautata fuskan bani adam. Warwiya, an rawaito annahu lamma nazala qawluhu ta'ala, yayin da Allah ya sauke innahu min Sulaimana.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
To yayin da Allah ya sauke innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah ya ce ra'uha, ku ajiye ta fi sadar rasaila, a tsakiyar wasiƙun, wadda fatiri da takardun, wal mukatibati da abin rubutu, fa inna ma kanu yaktubuna, suna rubuta qabla zalika, da kafin wannan ana rubuta bismika allahumma kaza fi dariqil wari hadi fi asrar al-fatiha. Wa min fara'iliya, yana daga falalan bismillahir rahmanir rahim, innaha maktubatun fi awwali kullu suratin min al-qur'an, an rubuta bismillah daga farkon kowane sura. Wa min kawasiya, daga keɓe-keɓensa, katabtu, na rubuta anna man kataba bismillahir rahmanir rahim, jama'a duk wanda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim fi waraqatin, a warqa, shine farar takarda, ire wa irina marratin, in dai ka rubuta bismillah 21 takarda, wa alaqad ala sagiri, ka daura wa yaro a wuya ya zama laya, allazi yabzahu, yaron da yake firjiki, fi naumi, yana zabura a barcinsa, to zala anhu zalika bi da izinin Allah wannan firgitar za ga yaro ya daina. Au alaqad, ko idan mutum ya rataya, li hifzil auladi, ga kiyaye 'ya'ya, an jamil afati, ga duk wani masihu, in dai yaro an haife shi ka rubuta bismillah 21 ka daura masa laya, to duk wata masifa Allah zai kare yaron nan. Wa man kataba fi waraqati, duk wanda ya rubuta bismillahir rahmanir rahim a warqa kamsa wa salasina marratin, 35, wa allaka fil baiti, in dai ka rataye wannan layan a ɗakin ka, lam yadkhuluhu shaytani, shaydan ba zai shiga gidan ba, wala aljinnu, ko aljani. Wa tafsir fi barakatu, a gidan naka albarka zai yawa, fi malihi, a dukiyanka, wa kasabihi, da sana'anka. Wala yaji bi riraru, wani cutarwa ba zai zo maka ba. Wa in allaka fi dukani, duk mutumin da ya rubuta wannan bismillah wato kafa 35 aka ma laya karata a kantinka, ya zada ribuhu, riban da a riba a kantinka zai karu. Wa amallahu anhu, Allah zai makantar da ayunul hasidina, idanun masu yi maka hasada, wa zalimina, da azzalimai. Wa yanfa'u bihi kullu zalika, dukkanin wannan zai amfanar da kai. Wa man kataba, duk wanda ya rubuta ta fi awwal yawmin min al-muharram, idan farkon watan al-muharram ya kama, fi waraqati, a takarda mutum ya rubuta bismillah mi'ata wa salasa ayran marratin, 113, in dai mutum ya rubuta bismillah 113 ya rubuta ta, to wannan ko in ya rubuta 113 wa hamalaha, ya ɗora shi a jikinsa, la yanaluhu su, mummunan abu ba za ta shafe shi ba, wala makarun, ko abin ki. Wa huwa awwal baitihi muddata umri, in ma farkon gidansa ne ga har iya rayuwa. Ku kula da wannan ba, a farkon al-muharram za ka rubuta.